Tambaya na biyu yana tambaya dangane da cewa shi likita ne na dabbobi, to akan kawo karnuka ko aladu ya duba su, ya yi musu magani ko allura, ya halatta ko bai halatta ba? Alade dai bai halatta ba, domin shi alade ba a yin kowane irin dangin amfani da shi a shari'ance. Amma kare ko akwai nau'ika na amfani da ake yi da shi a shari'ance, wato shari'a ta amince. Akan yi amfani da shi don gadin dabbobi ko don gadin gidaje ko don gadin gonaki. Kuma nassi ya zo ya ce babu laifi ga mutumin da ya riki kare don ya yi masa gadin gona ko ya yi masa gadin wato ainihin dabbobinsa. Sai malamai suka ce banda gida ɗin, a banda gona ɗin, banda dabbobi, dukkan inda kare zai gadi babu laifi a ciki. To kaga mutumin da ya riki kare saboda gadi, saboda ya yi masa gadi, to kaga wannan ya riƙe shi ne ƙarƙashin izini na shari'ar musulunci. Idan karen ya kamu da jiya, zai yi jiyarsa, zai bashi magani, zai je wajen likita, kuma kai zaka bashi magani. Amma mutumin da kasancewa dillalin karnuka ne da yake sayan su ya kai inda ake yankawa a ci, sai karen shi ya kamu da rashin lafiya sai ya zo maka da shi, kaga ba za ka yi masa magani ba. Haka kuma mutumin da ya riki kare don yin farauta, kaga ya halatta mutum ya riki kare don farauta. Duk mutumin da yake karen da yake farauta da shi, to shikenan a nan gurin dan ya kawo kare kai masa jiya, za ka yi masa jiya, babu laifi a ciki. Amma dukkan mutumin da ba wannan ne ba, shi cin kare yake yi, kuma karen ya kama da rashin lafiya, to ai sai kai fatan Allah sa ya mutu gaba ɗaya ma a huta, amma ba maganan kai masa jiya a matsayinka na musulmi.